Ka haɗa 3D animation, wato cartoon advert ko cartoon animation, yadda za ku haɗa cikin sauƙi.
Hello! Welcome to third animation tutorial. How are you doing?
Assalamu alaikum wa rahmatullah, ina muku wa fatan alkhairi, ina muku barka da shigowa wannan channel ɗin, wato AJY Media. A yau bidiyon mu na zo muku da abu mai mahimmanci wanda zai taimaka wa al'umma sosai, musamman masu yin business, masu son su yi online courses na ana biyan su, masu son su yi abu kaza, masu son su yi advert, masu son su tallata abubuwan su da kayakin su, ko kuma su tallata wa wasu abubuwa ba tare da su nuna face ɗin su ba, musamman matan aure ko mata masu son su yi video ba tare da su nuna fuskan su ba. To wannan zai burge ku, wannan application da za mu yi amfani da shi. Sunan application ɗin Plotagon. Wannan sunan application. Zan ije muku link ɗin application a description na wannan video ɗin saboda ku samu ku yi downloading ga mai amfani da Android ko iPhone ko Mac ko iPad, kowane irin waya kake amfani da shi, wannan application ɗin yana aiki a kowane irin waya kuma zai maka aiki insha Allah. Amma wannan duk application da za mu yi amfani da shi, free version za mu yi amfani da shi. Akwai paid, idan mutum na son ya biya wani percentage zai ka iya biya, amma za mu fara amfani da free version. Bayan ka yi danna link ɗin da ke kan description, ka yi downloading, sai ka shigo, sai ka bi abin da za mu bi insha Allah. Ga application na a gaban ku kamar yadda kuke gani. Amma kafin nan, idan yau ne farkon zuwanka ga wannan channel ɗin, ka daure ka yi mana subscribing ga wannan channel. Daure, daure, daure ka yi mana subscribing, sannan ka yi liking ga wannan video. Kar ka manta ka yi liking, ka yi liking saboda yan uwa su ma su amfana. YouTube, idan kuna liking, YouTube za su yada mana bidiyon mu a wajaje daban-daban. Duk masu son su kai irin wannan abubuwan su ma za su amfana. Sannan ka kuma ta ku yi sharing ga friends, family, abokanai gaba ɗaya, duk a yi sharing. Ka daure dan Allah ku yi sharing wannan video din saboda kowa ya amfana. Muna godiya. Yanzu ga application din zan shiga, amma yana amfani da data ne. Application wajen ina ganin wajen over 300 ko kuma a'a 150 something MB ne. Babban application ne sosai. Idan kana fitowa zai fito maka, zai downloading files ɗin da ke, zaka ga yana downloading, yana wato downloading files. Kun ga ya gama downloading. Yana gama downloading sai na shiga cikin application, za ku ga yadda yake. Kun gani, wannan duk su ne animators ɗin, wato characters ɗin da za mu yi amfani da su. Ga sunan kala kala. An fara welcoming ɗinka zuwa ga wannan application ɗin. Bayan ya zo, wannan shine first page. Kana zuwa zaka ga wannan first page din, za ku ga sun samu ko abubuwa daban-daban. Akwai settings, akwai kuma akwai settings zaka gani kamar yadda za ku gani akwai settings a nan. Akwai idan kana son ka biya wasu abubuwa, wasu resources nasu, duk ga suna a nan. Sannan akwai abin da za mu shiga shine muna zuwa za mu sa create video. Yanzu za mu yi creating video. Duk wannan application yana da matuƙar amfani. Akwai video advert da muka taɓa yi kwanakin baya, muka nuna yadda ake yin graphics da sauransu. Da wannan video, wannan application muka yi amfani wajen yin wannan video din. Video ne wanda wannan application yana da matuƙar amfani ga kowa kamar yadda na faɗa. Yanzu bayan kun shigo kun ga wannan first page, idan kuka duba za ku ga akwai scene, akwai characters, akwai actors, akwai abubuwa daban-daban. Idan kuna so ku canza scenes ko wato ku canza background ko stage ɗin ko wani abu makamancin haka, sai ka danna alamar elevator ɗin nan. Yanzu muna kan elevator ne, wannan elevator ne kamar yadda kuke gani a nan. Sai mu danna mu canza. Misali idan muna so mu canza, za mu yi, za ku gansu different abubuwa, ga sunan scenes kala kala kala. Sai mutum ya zaba. Akwai na ruwa, akwai kai ba wanda ma babu, ba na tunanin akwai wanda babu. Duk wanda ka sani, idan kai student ne kana son ka yi abin da yake ɓangaren karatu ne na boko, islamiyya ko menene, duk zaka gani. Idan misali kana ɓangaren actor film, kana acting film ne, zaka gani duk akwai stages da sauransu. In kana ɓangaren artist ne, mawaki ko makamancin, duk zaka gani. Idan kai kana ɓangaren wato journalist ne, mai yada bayanai ko kuma mai yawan surutu ko mai wato dan jarida, yawwa dan jarida, to duk zaka gani. Kai idan kai robot ne baka san, duk zaka gan su kala kala. Amma wasu akwai free, akwai, amma yawanci akwai paid. Duk waɗannan za ku ga paid ne. Idan ka ga alamar nan sai ka biya kuɗi kafin ka wannan. Amma idan kun ga an yi liking wannan video sosai, mutane an yada shi, za mu ɗauko wato free version yadda za ka yi amfani da dukkan waɗannan abubuwan kyauta ba tare da ka biya. To yanzu misali mun zaɓa mun bar shi a wannan elevator ɗin, za mu bar shi a ciki. To sai na koma baya yanzu, sai na nemi actor. Kun ga an sa no actor ko? To yanzu za mu ɗauko actor, za mu danna kan nan. Bayan ka danna shi ma actors ɗin za ku ga kala kala. Akwai robot, akwai babban mutum, akwai ƙaramin mutum, akwai yaro, akwai ga sunan dai, akwai ghost, akwai mata, akwai maza, akwai pilot, su police officer, su robot, su Mr. Menene, gashi nan duk ga sunan, su green, su menene, duk ga sunan. Idan su Samir, idan zaɓa Samir, kun ga wannan shine Samir, na zaɓe shi. Misali zaka iya creating naka da kanka, Amma duk a videos ɗinmu zan yi bayani na gaba. Wannan kawai shimfiɗa ne saboda bana son video in yayi yawa. In na ce zan yi komai, zan yi bayanin komai, video ɗin zai yi yawa sosai. Amma insha Allah a videos ɗinmu zan yi bayani ɗaya bayan ɗaya yadda zaka yi abubuwa daban-daban. Kun ga yanzu gashi nan, idan kuka duba za ku ga an sa yana nan. Idan zaka iya canza, idan baka son ya zama a left, kun ga yanzu yana left ne. Idan muna son ya koma right, sai mu koma mu sa right, ya koma right door. Kun ga yayi ya canza. Idan muna so ya koma ɓangaren wato button ne, to kun ga wajen wato button ɗin elevator ɗin gashi nan inda ake danna, za ku ga nan ne button ɗin ya tsaya a wajen button. To amma ina son ya tsaya a kawai a right, misali a right, kun ga daidai kan tsakiya ko. To za ku ga abubuwa features kala kala ga sunan a nan daban-daban. Wato akwai idan kana son ka yi ka sa scenes, ka ƙara canza wani scene ɗin, kamar misali a waje ɗaya ka sa scene, a dinga canza scenes kala kala. Idan yayi magana da wannan scene ɗin, sai ƙara koma ka koma ka canza wani background ɗin daban, ƙara canzawa duk a video ɗaya. Duk zaka iya amfani da wannan wajen da kuke gani. Sannan akwai ɓangaren idan kana so yanzu, amma bana so. Idan baka so, kawai zaka danna alaman ɗigo ɗin nan guda uku, zaka ga three dot. Bayan ka danna shi, za ku ga ya fito muku da cancel. Wato wannan kowa ya san alaman nan, yawanci kuna ganin alaman nan shine alaman cancel, wato na goge scene din, bana bukatan shi. Idan kana son character guda biyu ne ma, duk zaka iya sawa. Yanzu misali idan ina so na sa speech, wato text to speech, idan na zan rubuta mai abin da nake so, sai dai baya jin Hausa wannan cartoon din, ba sa jin Hausa, amma duk abin da ya shafi Turanci zaka ga suna ji insha Allah. Akwai kuma wanda akwai wasu wanda akwai wanda ma zaka ga suna yin Larabci, amma duk suna paid version ne, dole sai ka biya kuɗi kafin ka iya. Amma in Allah ya da zan yi ƙoƙari idan na ga video din ya yaɗu sosai, za mu yi ƙoƙari mu gani mun yi kawo video din da zai zama kowanne abu zaka iya amfani da shi, both free and pro version din, wanda zaka yi amfani da yaruka kala-kala. Yanzu misali gashi na zan sa actor din, zan zaɓa actor wanda nake so ya magana. Yanzu zan sa mai hello, ban sani ba ko za ku ji. Da bayan na sa hello, welcome to AJY Media Channel, misali zai mun welcoming ɗinku zuwa ga channel ɗina, welcome to AJY Media. Ban san ko zai iya pronouncing AJY Media ba saboda letters ɗin suna separate ne. AJY Media Channel, Bensa channel. Za ku ji yadda zai faɗa. Yanzu ban cire microphone ɗina saboda ku ji me zai ce, sai na yi playing.
Hello, welcome to IG Media Chanel.
Idan kuka duba ya ce welcome to AJY Media Channel. Ina ganin ban yi yawwa ban yi spelling din channel din daidai ba ne, shine shi yasa za ku ji ya faɗa shi wani kala hakan nan. Amma gashi nan zan gyara insha Allah. Bai mu ci gaba da abu na gaba. Yanzu bayan ga idan kana son kuma ka yi amfani da voice ɗinka, kun ga daɗin application ɗin nan kenan. Ba dole idan ka ga wannan yaren yanayin muryar shi bai maka ba, kawai ka yi amfani da voice ɗinka. Idan mace ne, musamman idan za ka yi video advert, kun ga zaka dole sai ka yi amfani da wato muryanka. Kuma akwai application na editing. Idan ka gama amfani da wannan ka haɗa video ɗinka, sai ka koma irin su KineMaster, su InShot. Idan kuna son ku yi muku video akai, duk kuma yin dropping comment ku ce kuna son a yi muku bayani akan yadda ake editing kaza. Insha Allah idan na ga comment da yawa zan yi bayani ɗaya bayan ɗaya. Zan zo in yi bayanin yadda zaka yi editing video in ya fito da kyau, mutane su dinga biyan ka kuɗi. Zaka iya wa ɗan siyasa campaign da wannan application, zaka iya wa ɗan kasuwa mai sayar da shadda, atamfa, gezna, mai sayar da agogo, mai sayar da wayoyi, duka zaka iya musu campaign, kuma zaka iya musu talla da wannan application, kuma za su samu jama'a saboda jama'a suna buƙatar irin tallace-tallace da irin waɗannan abubuwan. To yanzu idan kuka duba, dan na son na sa voice ɗina, kun ga zan amfani da wannan alaman sound ɗin nan. Kana yin playing zai dinga, kun ga za su tambaye ku, zaka danna alamar record gashi nan a nan tsakiya. Kana danna kan record sai ka yi recording. Amma ni ba zan yi ba yanzu saboda ba na son video ɗin yayi tsawo. Idan ka gama sai ka danna alamar mark ɗin nan kamar yadda kuke gani. Kana dannawa shikenan, voice ɗinka zai zama yana kan application ɗin. Ina fatan kun fahimta sosai. Yanzu abu na gaba, wani abu na gaba shine wato alaman sound. Idan kana son ka yi amfani da sound effect, zaka ga akwai alaman sound kala-kala. Kun ga sound ya fito, sai ka danna kan nan ka canza sound ɗin. Akwai sound ɗin da zaka gani na kare, akwai sound ɗin wato bird, wannan bird da ake cewa, ko wannan tsuntsaye da sauransu. Akwai sound ɗin misali ihun mutane, sound ɗin yara, sound ɗin kamar yadda kuke gani muna amfani da sound na a wannan channel ɗin. Duk masu bibiyan mu za ku ga muna amfani da sound kala-kala, small bell misali, su ga sunan dai daban-daban. Sai ku zaɓa sound ɗin da kuke so. Ga na police Siren, idan wi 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 ɗin nan da kuke ji, to duk zaka iya amfani da sound ɗin da kake so. Idan ma kana so ka ƙara, zaka sa get more sound effect, amma yawanci zaka ga su ma ana sai ka biya kafin ka iya. Akwai kuma music. Idan kana son ka amfani da music, gashi nan, shine abu na wato na gaba, shine zaka sa music, cool music, ka dan zabo. Akwai happy, akwai sad, akwai ga sunan suna da yawa. Za ka iya sa get more music saboda ka sa. To irin waɗannan, idan ka ga amfanin editing kenan, dole sai ka irin idan kana son kana da sound ɗin da kake so ka amfani da shi baka gan shi a nan ba, to wajen editing ne zaka iya amfani da sound ɗin. Kun san sound yana ƙara video ya ƙara kyau da sauransu. Effect, sound da music duk suna ƙara video ya zama yayi kyau sosai. Amma yanzu ni ba zan sa sound music ba ne, na ce ba zan sa wani sound ba, kuma ba zan sa music ba, sa sound dai kawai na sa fat ɗin nan misali. To bayan ka sa, abu na gaba shine A. Za ku ga an sa alaman A, wato wannan shi yana nuna text, wato zaka kulle fiskan shi. Misali kila text ɗin da yake zuwa at the end of a video, a ƙarshen video, misali an gama video za a ce to ba yi ko something like that, to zaka iya sa wannan, wato wannan rubutun ya zama, kun ga text, zaka an ce add text. To bayan video din, misali yanzu bayan playing ku gani, idan bayan video din ya gama playing, za ku ga wannan rubutun zai zuwa ƙarshe. Eh, za ku ga ya zuwa ƙarshe. Shi ma akwai sound, za ka yi amfani da sound kala kala. Me mu koma can baya mu gani. Yanzu za ku ga yadda video din zo. Kun ga yanzu yana playing video din, kun ga yadda ya zo a ƙarshe. Yawwa, sai ka sa sound ɗinka, ka sa misali sunanka ko makamancin haka. To wajen editing zaka iya sa logo ɗinka da makamancin haka. To waɗannan su ne abubuwan da ya kamata ku sani. Bayan ka gama duka sanin wannan abubuwan, insha Allah zan yi bayani duk abin da mutum bai gane ba. Muna da group ɗinmu a WhatsApp, duk wanda yake so, kuma muna da shi a Facebook, muna page Abdul Yusuf Muhammad, ko kuma ka sa AJY Media, za ka gani a page ɗinmu na Facebook ko Instagram. Za ku iya following ina AJY Media, duk za ku ga bayananmu. Duk mutumin da bai gane wani abu ba, ɗaya bayan ɗaya, akwai abubuwa suna da yawa a wannan application ɗin wanda sai mutum ya natsu sosai. Kuma in Allah za mu dinga kawo video kaɗan kaɗan, misali video na wato 3 minutes wanda za mu ɗan yi bayanin wasu abubuwa masu muhimmanci a cikin wannan application ɗin. Bayan ka gama aikin ka gaba ɗaya, ka haɗa komai da komai, idan kuka duba akwai bronze a nan ko akwai gold. Misali in muka danna kan bronze ɗin, za ku gan kun gani, kun ga sun fito min. Na farko menene? Red car. Idan kana son red car, gashi nan. Idan kana son red car ne shi ma wannan parked, wannan driving, wannan kuma red car stopped by menene, gashi nan. Idan kuka duba akwai wajen meeting, akwai police, akwai theater, akwai computer, akwai forest, akwai high school, classroom, bathroom, su bedroom, su kitchen, su living room, duk ga sunan, duka ga sunan. Ku dudduba ɗaya bayan ɗaya, kar ku bari a bakku a baya. Kun ga 150, ₦150 ne kacal zaka biya kafin ka iya. To shi kanshi wannan wajen biya din ma akwai aiki daban, sai mutum ya an nuna mai yadda zai yi ƙoƙari ya biya, saboda sai ka ta gwada biyan ka ga ya ki biya ma saboda yanayin wasu abubuwa na application. Amma idan aka nuna maka, in Allah yadda za ku bayan ka gama duka aikin ka, ka gama hada video ɗin ka, saura editing, ko kuma in baka son ka editing ma, sai ka ce sai ka sa alaman nan, shine wato alaman za mu yi exporting. Amma in za ka yi saving ko za ka yi exporting video ɗin, ka tabbatar kakka kuskura ka fita daga application. Kana fita, kaga a nan sun tambaye ku, idan kuka duba za ku ga sun ce muku export with subtitles, export without subtitles. Idan kuka duba wannan, abin da suke nufi shine idan kuna son a fito da subtitles, wato rubutun maganar shi yana fitowa da rubutu. Idan ya ce hello, za ku ga hello din yana fitowa kasan video din. To shine abin da ake nufi da subtitles, rubutun nan da ke fitowa idan mutum na bayani, za ku ga rubutu yana zuwa kamar ana translating a dai abin da ya faɗa, abin da ake rubutawa kenan a ƙasan video din. To duk mukan samu a wannan video din, ko da Hausa ko da Turanci, amma duk da Turanci za a yi saboda Turanci kuka sa subtitle ɗin ku. Idan ba ku son subtitle ɗin ya fito, to sai ku sa wato alaman without subtitle. Yanzu zan sa with subtitle, za ku gani. Yanzu sai mu tsaya ya yi rendering a cikin just a second, shikenan zai gama. Yanzu idan kuka duba ya gama, wato in kuka duba yanzu ya gama exporting. Yanzu suna tambaya mu muna son mu yi sharing. Yanzu idan kuka duba za ku ga sun fito min da save to gallery, To shi kanshi wannan akan dan samu matsaloli wanda idan ba a nuna mutum ba sai ya rikice, ya kasa saving a gallery din shi ko kuma ya kasa tura wa wasu. To duk idan kuka samu irin matsalar, application yana da babban application ne, kuma yana da matukan amfani, kuma yana da abubuwa daban-daban. Shi yasa ake dan samun matsaloli, ba kowa zai iya fahimta a nan kai nan take ba, sai an mai bayani. Don haka za mu iya buɗe ma group wanda za mu yi bayanin dukkan waɗannan abubuwan, mu dan dinga nuna wa mutane a cikin group din ma. Insha Allah ba ma sai mun buɗe wani ba, za mu dinga nuna wa mutane yadda ake amfani da wancan. Masu tambaya su yi tambaya, ya zan yi kaza, ya zan to duk insha Allah za mu dinga. Idan kana son, kun ga yanzu sun fito min da abubuwa, sai na yi sharing ko kuma na sa save to gallery. Gashi nan kawai ina sa save to gallery, ina zuwa kan gallery ɗina zan gan shi. Sai shine abu na farko, kamar yadda kuke gani, shine first. Idan WhatsApp zan yi ko kuma Facebook ko su TikTok ko su YouTube zan yi tura ko Instagram, to sai na sa a Instagram. Kai, ya ka shiga nan kuma? Kai, ni ba na son na tura a Messenger. Kun ga ai ya turo mu. Kun ga yawa, kun ga yanda, wato idan kuka duba nan, kun ga ya zo min Messenger ne, suna son in sa, amma ni ba a Messenger zan tura ba, ba zan sa a Messenger ba. Yanzu dai kun ga video din yanda ya playing kaɗan, saboda ko video din na ga bai wuce 1 second ba wanda muka yi. Kun ga sun sa min "Your plot has been saved." Yanzu sai mu sa done, shikenan mu koma baya. Muna zuwa kan wato gallery din mu, za mu ga video din cikin sauki. Kuma a nan farkon page din ma za ka ga video ɗinka. Kun gani, kun ga yadda ya fito min, gashi nan ya fito min. Duk aikin da ka yi a nan za ka gansu. To kun ga wannan application yana da fa'ida sosai. Insha Allah za mu ci gaba da kawo bayanai akan application ɗaya bayan ɗaya, yadda za ka yi saving da kyau, yadda za ka yi abubuwa daban-daban, yadda za ka sa voice over, yadda za ka sa wato logo. Kuma idan kuka duba application, idan za ku ga logo ya fito a saman application wanda bai kamata ya fito ba. Kuma a ƙarshen video din ma za ku ga dole sai ka yanke su. Sai sa editing din video din yana da matukan amfani. Dole ma sai ka yi editing ne ko kana so, in dai kana son ka fito da abu mai quality, high quality abu, dole sai ka cire wannan logo din da zai ke fitowa a ƙarshen video din da kuma logo din su, wato watermark. Idan na ce logo, ina nufin watermark din su. Idan ku duba nan, za ku ga watermark wanda duk bai kamata ya fito ba. Idan aka ga watermark, sai za a ce, "Kai, wannan ma bai san me yake ba, ba professional abu yayi ba." Amma idan aka cire watermark, ka sa logo ɗinka, ka cire wannan abin, wannan tallan nasu na ƙarshen video din da yake fitowa, za su sa "Made with kaza kaza." Idan ka cire su, kai editing din, sai ka ga abu ya fito, wow, so beautiful. Kuma za ka samu kuɗi da wannan application. Wani zai mamakin ta yaya zan samu kuɗi da wannan application din. A video mu na gaba insha Allah za ku ji bayanai masu muhimmanci. Duk tambayan ku yi shi a comment section, a yi tambaya a comment, in Allah da zan bi ɗaya bayan ɗaya na bada amsa. Ku kar ku manta ku yi mana sharing wannan video din, ku yi sharing saboda ƴan uwa su amfana da wannan ilimin. Kaka zama stingy. Yawwa, muna godiya, sai mun haɗu a video na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.